Sai na ji an juya magana ana cewa na ce 'yan ta'adda, 'yan bandits, mutanenmu ne. Saboda haka duk wanda ya sake juya mun magana, za mu neme shi mu gurfana shi gaban alƙali. A Najeriya yanda yake ga mu ƙabilu da yawa, addinai da yawa, ga kuma ɓangaranci da yawa. Saboda haka kowa, ba wai ma ni kaɗai ba, duk wanda ya wata magana, za a iya juya maganar shi domin wani hadafi ko don ɓatanci. Wani ma yana juya ma maganan don ba wai don ya ɓatanci ba, yana yi ne haka domin ya san cewa in ya yi kanun labaru masu ban al'ajabi, za su jawo mishi mutane su kalli hanyar sadar da zumunta, domin mutane sun ana samun kuɗi ta hanya. Saboda haka kowa da nashi garadi. Amma dai me abin da nake so in ce wa mutane cewa duk wanda ya ji wani abu an yanko game da magana ta, in dai abu yana kira zuwa tarzoma ne ko yana kira zuwa ga tashin hankali ko yana nuna cewa ɓarna, yana gyara ɓarna da ta'addanci da wani abu, to ya san wannan ba daga gare ni ba ne, ba an juya magana ce. Domin ni duk abin da muke yi duk shekarun nan muna kira ne zuwa gina al'umma, zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa. A'a, sau da yawa ma sosai sosai, bayanai da yawa da yawa. Ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. A misali kamar yadda na ce mutane makiyaya, mutane, ai mutane 'yan Najeriya ne kamar mu. Ba mu iya koran su, ba su iya koran mu. Dole mu san yadda za mu zauna da su lafiya. Sai na ji an juya magana ana cewa na ce 'yan ta'adda, 'yan bandits, mutanenmu ne. Saboda haka ni na ce makiyaya. Don haka shi kuma suka juya suka ce 'yan bandits. Ba dukkan makiyaya ne 'yan bandits ba. Mu san cewa makiyayan nan fa a cikin dukkan Najeriya sun kai wajen mutum miliyan 9. Ko da yake Najeriya an kai 200, miliyan 240 da wani abu. To miliyan 9 nan fa duk makiyaya ne. Bai fi 1 cikin 100 yake wannan ta'addancin ba. A zo a musu kuɗin goro a ɓata su. Ina nufi dole a samo musu hanya mafita yadda za su samu yanayin yadda ba za su shiga cikin irin wannan bala'i da aka samu kan ba a ciki ba a ƙasa. Abin da kuma ke ƙara ƙarfafa su, za su ga na shiga wurin 'yan bindiga ɗin, kamar ƙasan Zurmi da muka shiga Shinkafi, mun je kuma ƙasar Nijar muna ga su nan zazzaune. Kuma ni ne nake cewa a zo a zauna da su haka domin in ba su natsuwa cewa na zo ne in fahimci matsalar su kuma musu nasiha. Domin duk wanda kake so ka yi wa nasiha fa sai ka yi mishi da lalama. Wanda kace za ka ma kana so ya bar hanyar ɓata sai ka bi shi a hankali. Ko Allah ke gaya mana, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, bil hikmati wal mau'izatil hasana." Amma ka zo wurin mutane ga su riƙe da bindiga, wasu ma suna shaye-shaye, za ka zo musu da ƙyama, to ba za su saurare ka ba. To alhamdulillah kuma duk shigan da muka yi mun ga cewa suna shirye suke. Su abin da suka ce mana, in dai gwamnati za ta ba su aminci, in sun ajiye makamai ba za a bi su da bita da ƙulli ba, to za su yadda su ajiye. Shi ne muke ƙoƙarin yanzu har yau gwamnati ta fahimci haka. A yi irin wannan kamar da aka yi wa 'yan sunƙorin Niger Delta. A ba su wannan amincin cewa to su ajiye makaman, in ya so ita shari'ar gaske za a yi ta gaban Allah. Yanzu ai ka san da ban san yanda cewa in kai magana fi sabilillahi iyakan zuciyarka, ana iya canja ta ba. Yanzu ai ina magana da 'yan jaridu, ni ma kaina kan mage ya waye. Na san yadda nake bayani yanda ma wani ba zai iya ƙulla juya magana ta ba. Kuma yanzu dai in an samu ma wani mun ga hanya ce, dokan ƙasa ta yi shimfiɗa ko ta yi yanayin yanda in wani ya maka irin wannan ka kai shi a gaban alƙali. Saboda haka duk wanda ya sake juya mun magana, za mu neme shi mu gurfana shi gaban alƙali. Har yanzu don gwamnati bata saurara ta ji, su kuma mutanen can ba magana gare su ba. Ba magana gare su ba, sai kawai su ɗauki hukunci ta ɓangaren su da kuma rashin taɓarɓarewar shugabanci na ɓangaren su. Ya zama ba dattijo wanda zai iya tsawata musu. Amma in gwamnati ta fahimci haka, za a iya taimakawa shugabannin da suka rage tsakaninsu a ƙarfafa su. Domin duk in ka cire mutane shugabanni za su zama cewa ba ɗa'a da ɗabi'a tsakaninsu. To ta hanyar haka ina ganin gwamnati za ta iya samu a shawo hankali a kan Wannan bala'i da ya same mu. An yi shekara 17 ana yaƙi, duk yaƙin nan bai kawo sauƙi ba. Har yau ɗin nan nake maka magana akwai wanda aka sace. Ai kaga ya kamata dai a sake waiwayawa. Sannan kuma ai musan fa addinin mu Allah ya ce mana wasu khair. Sulhu yana fitar da alherin da ba tsammani za a iya samun shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce Allah na ba da nasara ta hanyar lalama wanda bai ba da nasara hanyar
RFI.